Da laifukan kansa da safe ya tashi, ya ke rai, jiya me kika yi na alkhairi, yau kuma da alkhairi kika tashi ko ba da alkhairi ba? Ka duba menene aibukanka, ya za ka yi ka canja kanka, menene rashin kyautawanka, ya za ka yi ka canja. Duk wanda ya damu da haka, wa Arafa nafsahu naqisatan wa fihi uyubun, duk wanda ya san kansa shi mai rauni ne kuma ya yadda yana da aibubbuka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wannan babu yadda za a yi a ce shi kuma ya yadda da kansa shi mai aibi ne, kuma a ce yana shiga cikin aibubbukan wasu, yana cin mutuncinsu, yana cin namansu. Ta yaya ma za a ce zai yi magana kan aibukan wasu bayan dukkansa shi aibi ne? Ya kai dan adam, dukkanka aibi ne. A yaushe kuma zaka zo kana magana kan aibin wani? A yaushe ne ba za ka yi ƙoƙari maza ka tafi kana gyara aibubbukan kanka, kana ɗora kanka kan ayyuka na ƙwarai ba? Wallahi duk wanda zai damu da aibin kansa, ya damu da ibadun da yake yana ga suna baya, hankalinsa ya tashi, ko ya ga ibadunsa da yake waccar shekaran ba su yake a wannan shekaran ba. Duk wanda ya damu da haka, ya ga ya ƙara ibadunsa, ya rage munanan ayyukansa, wallahi ba za ka samu irin wannan mutumin ya zauna a temple aikinsa shine cin naman mutane ba. Ya zauna a falonsa, an cika falon, aikinsa shine a zagi wancan, a hainci wancan, a shirya wanda za a ci mutuncin wancan. Wannan ba aikinsa ba ne. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a ta biyu da muka faɗa, za ka samu yana tambayan kansa, shin yau na tashi sallar dare, na yi sallar dare? Yau Litinin na tashi da azumin Litinin? Ko yau Alhamis na yi azumin Alhamis? Wannan shine zai yi tunani, yar uwata wance na kai mata ziyara, makwabcina wane yana cikin damuwan ba abinci, na taimake shi, wane da wance auren su ya samu matsala, na je na musu sulhu. Duk wanda ya damu da aibin kansa da aikin alkhairin da zai ke yi, to ba zai zauna yana cin naman mutane a temple ba.